Assalamu alaikum warahmatullahi. Nan gashi nan titi ne, ga gine-ginen plaza suna ana ta yi. Ga kangon da ake so za a saida. Shi ne wannan babba ne. Ga wannan gidan ma da 'yan haya. Shi ma dai an masa kamar tsari. In ka ga dama ka ba da shi haya, ka ga dama ka shiga. Shi ana ta gine-gine. Nan ga faɗin hanyar shi. Gashi nan mota za ta shigo kuma shi ma a ƙato ne. Mota za ta shiga ciki. Gashi nan four bedroom ne. Kowane ɗaki da kitchen da banɗakin shi. Tunda bismillah. Nan gashi nan wannan ɗaki ne. Haka gashi nan dai rawulin ta za a sa. Can ventilation ne da banɗaki a ciki. Nan kuma kitchen ne a nan. Nan kullum ɗaki ne. Nan ƴar baranda ce za a yi. Bismillah. Shi ne ɗakin farko kenan ka shigo. Ga gurin parking space ɗinsa, duk girman mota za ta shigo. Shi ma wannan wani gida ne a bayan shi. Nan kuma gashi nan. Nan baranda ce za a zo a ciki. Bismillah. Nan falo ne. Nan duk girmansa falo ne. Nan kitchen ne. Nan kuma ventilation ne. Nan kuma ventilation ne da kuma banɗaki shi ma a ciki. Nan ga ɗaki. Nan ɗaki ne. Shi ɗaki da falo ne wannan. Wanda a nan areas nan gaban New Site kenan. Kana haura gadan nan ta New Site. Akwai wata kwana da ake ce mata kwanar Langel. To a nan gidan yake. Kamar nan gidan za a iya ba da shi haya almost 500,000. Nan ma wani ɗakin ne. Bismillah. Allahu. Ga kitchen ɗin shi. Shi wannan ne kitchen ɗin shi. Nan kuma ventilation ne, za a zo a tashi banɗaki shi ma. Nan ventilation ne na wannan ɗakin shi ma. Kowane ɗaki dai da kitchen ɗinsa da banɗakinsa. Haka ake karɓa. Duk ɗaki ɗaya suna iya karɓa 150. Ɗaki da falo suna karɓa 250 ne. Nan ga parking space ɗin. Bismillah.